Masu kallon mu da mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri na Shigifar Kannywood, wanda Mudassir Kasim shine mashirin wannan shiri da kuma Ali Rabi Ali Dadi, inda kuma a shirinmu na wannan makon muke wa babban bako, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, barka da zuwa. Ni Manura Umar Simi nake tare da ku kuma daga nan tashar Amasko Radio. Barka da shigowa, babban bako.
Na gode.
To, a masana'antar Kannywood kuma, tunda yanzu batun mu so nake mu tattauna akan mahangar masana'antar fim da kuma waƙa a matsayin ita kanta sana'ar. Shin kowa ya san Ado Ahmad Gidan Dabino, ga wanda ke bibiyan kafafen sadarwa da wanda ke kallon wasanni da fina-finai, musamman na wasu tashoshi da kuma gidajen talabijin, sannan kuma da masoya karance-karancen littattafan Hausa. Zan so mu fara da batu na alaƙar rubutu da kuma harkar fim.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. Rubutu shine ginshiƙin fim. Idan babu rubutu, babu fim. Saboda haka marubuta su suke gina tubali da za a samar da fim. Daga nan, ko in ce su ne masu zana taswirar, kamar masu architectures ko masu zanen gidaje. Su za
Masu shimfiɗa yadda abu zai tafi tiryan-tiryan.
Za su tsara su ce gida hawa kaza ne, ɗaki kaza, ban ɗaki kaza, kaza, kaza. To masu rubutu su suke wannan. Su kawo jarumi, su kawo boss, su kawo mataimaka, su kawo waɗanda za su zama masu kuɗi, talakawa da sarakuna, waɗanda za su zama 'yan iskan gari, duk su suke kawowa. Shi kuma darakta shine helima ko jagoran ginin. Su kuma 'yan wasa su ne bulallukan da ake ɗorawa a ginin. In helima ya ga an zo gini ya karkace, zai ce a cire wannan ginin a gyara a yi kaza. Saboda haka shi rubutu shine tushen fim, shine mafari, kuma idan babu rubutu babu fim. Za a sa an ce meye fim, za a ce rubutu, rubutu, rubutu. Don haka rubutu shine komai na fim. In babu rubutu ba fim. Sai dai in wanda za a baka kai da ka, wannan kuma daban ne, ba za a ce cikakke ko ingantaccen fim ba. Amma fim na gaske dole a rubuta shi, a san abin da za ka faɗi, a san abin da za ka yi, a faɗi character profile, wato siffofin dukkan mutane da suke ciki.
Tsara su.
To wannan shine alaƙar su. Ɗan juma da ɗan jummai ne, ko kuma in ce wannan shine uba. Shi yake haifar da duk sauran, shi rubutu.
To idan kuma muka dawo wajen bambancin rubutu, musamman na ɓangaren littattafai da kuma wajen fim kuma fa.
To.
Saboda ta iya yiwuwa akwai abubuwan da za a saka a rubuce a ƙasa wanda kuma a fim kuma ba lallai ya tasiri ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Idan shi sa ake ta rigima da marubuta littattafan zube, masu novelist. Idan kai rubutunka novel, karantawa za a yi, ba aikata shi za a aikace ko a talabijin ko a motsi ba. To da yawa za su rubuto labari mai tsadar gaske. An rusa gidaje, an yi haɗarin jirgi, an kakkashe kaza, an kaza.
Yadda Bature yake cewa fiction.
Yawa, shi kuma director ko executive producer ko producer, in suka kalli labarin, idan su za su yi tayo kasafin kuɗin su a ce naira miliyan 100 ne. Kai kuma abin da ka tattaro ya kai miliyan 500.
Biyar.
To in dai suna son su yi fim ɗin, dole su cire duk abin da suke ganin zai jawo musu wasu ƙare-ƙaren abubuwa ko kuma abubuwan da ma ba za su iya yiwuwa ba. To shi sa ake ta samun matsala. Akwai bambancin fim ko rubutun fim. Yawwa, shi mai novel ko labarin zube kawai yana tunanin masu karanta ne. Su kuma masu rubutun fim suna tunanin hoto ne. Idan kuma sa kai ama rubutun, in kana da budget ɗinka ma za ka dinga tunaninsa, kana tunaninsa. Saboda haka akwai bambance-bambance, kuma yadda ake tsara rubutun zube Ba haka ake tsarin rubutun wasan kwaikwayo ko screenplay ba. Saboda shi wannan sai an ce wane, sannan a faɗi abin da ya faɗa.
Ga abin da shi ya faɗa ko zai ce.
Yawa, ko ga abin da zai ce, ga motsi, ga kaza, ga siffanta abubuwa. To amma wannan labari tiriyan tiriyan za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi. Saboda haka suna da bambance-bambance da dama. Kuma duk wanda yake rubutun labarin zube kawai ya iya, to ba lallai ya iya rubutun fim ba. Ko ya yi, sai an gane marubucin rubutun zube ne.
Ko?
Saboda zai ta surutu.
Ah, haka. Eh, tunda shi ba shi da lokaci da aka aike ƙayyade masa.
Zai ta surutu. Shi kuma a fim ba a son dogon surutu. Motsi da movement aka Da isar da saƙo.
Da isar da saƙon. Cikin ɗan takaitaccen lokaci.
Wanda yawa, wanda in fim ya kai fim, ko kashe muryarsa akai, kana kallo Za ka fassara shi, tunda an ce photography is a universal language, wato hoto harshe ne da kowa yake iya karanta shi.
Za ka fahimta.
Ana yin fim ba murya kuma saƙon ya shigo. Ina irin su Hero Life?
Ga suna, eh, haka.
Eh, na ban dariya. Ai ba a magana, amma da yake Duk kawai motsin ne, activities, ayyukan ne suke nuna maka, kamar dance drama.
Su Mr. Bean.
Ai ba a magana, amma ana son isar da sako da sauransu. To wannan shine bambance-bambance.
To bari mu ɗan waiwayo. Mai sauraro da mai masu kallo, za a iya tafiya kai tsaye ga shafinmu na Facebook, wato Ammasco Radio 90.7 da FM, domin a je a tura tambayoyi da ake da ita ga Alhaji Ado Ahmed Gidan Dabino. To mu dawo kuma ta ɓangaren rubutu na zube. A matsayinka na ƙwararre, shahararre, masani wanda ya jima yana gogawa a fagen rubuce-rubuce, shin akwai wasu salo ko wasu ababe da suke kamar sinadarai na inganta littattafai na da da aka rasa a yanzu? Saboda na ga kamar ba kama ba, saboda karance-karancen ne yanzu sun ja baya, wataƙila saboda zamani da kuma kallace-kallace, amma duk da haka ba a rasa waɗanda suke son karance-karancen ba, sai dai kuma da yawa suna korafin cewa ba sa jin daɗin karatu kamar yadda suke yi da. Sai ga mutum ya gwammace kuma tsohon littafi ya je ya kakkaɓo shi daga kundi ya karanta da ya dawo kan sababbin littattafai. Shi ina gizo yake saƙar?
A bambancin shine wayanda suke yi a da ba su kaɗai suke yin aikin ba. In sun rubuta, suna ɗauka su ba mutane da suke son su karanta, su ba su shawara, a tace, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza.
A tace musu.
Wani ma a ce sai ka canja wajen rabi ko kwata ɗin ko wani abu makamancin haka. Kuma kamar ni na littafi, akalla mutum shida sai sun karanta kafin in fitar da shi.
Naka ɗin ma kenan.
Ƙwarai. Shekara ta 40 ina yi, 1984, 1984 na fara. Amma har yau har gobe in na littafi sai na ba wasu sun karanta. Ba kuma na daina mutum. Ko a ofis ɗina yana ƙasa da ni, zan ce karanta mun, zai iya hango min wani kuskuren Sannan in fitar da shi in kai shi jami'a.
Wani kuskure da kai ba za ka gani ba.
To na yanzu daga buhu sai tukunya.
Tukunya.
Saboda mai an koma online, social media, shafuka da ake yi, kawai mutum daga wayarsa pem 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 daga ɗaki sai ya aika shi duniya, kowa ya gani. Ba za ki haɗa ingancin shinkafa da aka zo aka tsince, aka tsince, aka rege, aka yi kaza, aka yi kaza ba da wadda daga kawai ɗauko ta za a daga buhu a watsa ta cikin tukunya.
Ba ɗauraya, ba tsinta, ba riga, ba komai.
komai. To Dole a ci ƙuƙus, dole a samu kaza, dole abubuwa a ta ganin su, ko ba haka ba? Ai wani lokacin shinkafan ma ko da daga buhun sai tukunya aka ɗauko ta, wata ana samun wani abun wanda baka san yana ciki ba, amma in ka duba ai zaka cire.
Za ka cire.
Amma in ka ce kawai daga cikin wayarka ka aika labari, wa ya gani, wa ya karanta, wa ya baka shawara? To mu na baya abin da muke, sai mun kai sai mu wata 3, 6 mun rubuta littafi bai fita kasuwa ba.
Kamar mai project.
Mai project sai ka bar a ce chapter ba ta yi ba, kana da mai duba, External supervisor da waye da to haka haka ni irin mu muke, ba ma gajiya, ba ma kosawa, mu je mu kai ce a dawo wata ɗaya, wata 2, wata 3.
Kana da supervisor, kana da mai dubawa, a gyara wannan.
To amma na yanzu akwai gaggawa, akwai ci da zuci, akwai son ko a samu kuɗi da wuri ko kuma a samu suna da wuri. Mu ko da yawa da muka shigo ba don neman kuɗin muka zo ba, kila akwai wani abu a ranmu da muke son mu nusar da mutane, mu faɗakar da su.
Wani saƙo.
Wasu kuma su ne suka samu kansu a cikin wata matsala, suke son kawai wani In ya shiga ya rasa yadda zai ya fita. Su ga hanyar da suka magance matsalolin.
Labarin ya zama izina kenan ga sauran.
Yauwa, ya zama izina da saura. To amma yanzu na yanzu ba ruwansu, sai su ta yi su ta yi. To wannan shine bambance bambance. Haƙuri da bibiya waɗanda suke gaba da kai ko waɗanda ba su kai ka ba ma su duba aikin naka. Sannan yanzu sai su ga "A, yaushe zan ba wani, bai isa ba, ko kuma in na bashi ma zai sace min basira."
Basira.
To irin waɗannan duk tunane-tunanen su ne suke sa sai a yi ta gaggawa. To ita gaggawa ko aikin shaiɗan ce. Na baya ku suna haƙuri, suna biyayya, kuma biyayya a harkar rubutu mu a baya mun yi ta. Na yanzu ba sa yi, ba su damu da ita ba. To harkar ko a karatu ne kai biyayya za ka samu amfaninsa, amma idan kai rashin biyayya ba za ka ga albarkarsa ba. Wannan shi ne.
To mai sauraro da kuma mai kallon mu, za a iya tafiya kai tsaye kamar yadda na faɗa a shafinmu na Facebook a Moscow Radio 90.7 FM domin tura tambaya ga babban bakon namu, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino. Kuma maudu'in namu da muke tattauna a kai a yau shine Kannywood a matsayin masana'anta, fim da waƙa kuma a matsayin kasuwanci. To bari mu je ga tambaya da muka fara samu ta farko a yau. Wani na cewa, salamu alaikum, muna yi wa baƙo fatan alkhairi tare da fatan za a kammala tattaunawa lafiya, Allah mai da kai gida lafiya. Daga Ibn Hussein, to muna godiya. Abba Nagali Yarga yana cewa, salamu alaikum, ne wa babban baƙo barka da zuwa, kuma dukkaninku ne muku fatan alkhairi, ku tashi lafiya. To muna godiya. Wannan kuma yana cewa, fatan alkhairi daga ƙaramar hukumar Bunkure, ina yi wa babban baƙo fatan nasarori a rayuwa. Sannan fina-finanka sun kai fina-finansa.
Sun kai guda na?
A'a, waɗanda suka yi suna burge sai ya ce suna burge shi, Allah ƙara basira. Daga AD na Abba Abbas Bunkure kenan, Sabon Fegi. To madalla, muna godiya. Wannan kuma yana daga Sadiq Ahmad, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka, tambaya ta ita ce yaushe ka fara harkar fim? Daga ɗan mutan Warawa. Wato Sadiq Ahmad.
To, a ba shi amsa kenan.
Eh.
Na fara da rubutu da fim a lokaci ɗaya.
Duk lokaci guda.
1980 na fara, amma ba wai fim na bidiyo ba. Wasan dandali.
Irin daɓe.
Da wasan daɓe da ake cewa stage drama a ƙungiyar gyaran ya drama. Daga nan muka fara a nan masallaci Shahuci, makarantar Shahuci. Kuma a nan a wannan shekarar na fara harkar rubuta gajerun labarai, ina aika tashar rediyo Jamus sashen Hausa, suna da wani shiri da ake cewa Taɓa Kalashi. Biya ma ake a lokacin, Deutsche Mark 150 da wani abu haka. Saboda haka ni da rubutun biya ma na fara.
Ikon Allah.
Ya wasu suna tun farko Shekara 40 baya in na aika Jamus za a aiko da contract form in cike, a ɗauki haraji a aiko min, minti 5 zuwa 15 a baka Deutsche Mark.
Tun a farko, tun a wannan lokacin ma.
Lokacin Jamus suna rabe, ba su haɗe Sai a baka Deutsche Mark 150 mafi a yawa kenan, ana iya bayar da 80, iya yawan tsawon labarin ka, iya yawan abin da za a baka.
Ba su haɗe ba tukunna.
Saboda haka lokaci ɗaya na fara.
To masha Allah, da fatan Sadiq ka ji amsar tambayar ka a 1980 Da huɗu.
84.
To kuma da waƙa da fim ɗin da rubutun da kuma shi kanshi fim, amma kuma na daɓe, stage drama, ba wancan da kake kallo na yanzu ɗin ba tukunna.
Da rubutu.
To kaga kai kenan mun daɗe ana fafatawa. Ta ɓangaren fim, bari mu dawo ta ɓangaren fim tun da Sadiq ya karkato da mu. Akwai fina-finai banda na shekarun baya da suka riga suka shuɗe, na 'yan shekarun nan na kusa-kusan nan. Akwai inda kai da matakin da ka hau a cikin wa'annan fina-finan drama ɗin ya ba da kayi tasiri sosai a idon al'umma, a zukatan al'umma, musamman irin saƙonnin da ka ringa isarwa ko ka fito akan wannan turbar ka isar. Shin wani nasara ka samu ta dalilin wa'annan wasannin?
To
Wani abin da ya ja hankalinka game da hakan da yake ci gaba da baka ƙaumin ci gaba da yin fina-finan nan?
To alhamdulillah, kamar waɗanda suka sanni a rubutu suka sanni, ba a sanin fuska ta aka yi sosai ba, wataƙila sai dai kuma an sa hoto a bayan littafi da ɗan tarihi, wanda kuma sauraro suke a rediyoyi daga wasu jihohi ko ƙasashe ba su san fuskar ba. Kuma lokacin da na yi fim ɗina na farko 1994, Inda So da Ƙauna, ni na fito jarumi, Muka yi shi, kuma yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka sa wasu suka shiga wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Shi ma ba yara ba su sani ba, kuma ba lokacin na intanet ba, kawai kaset ne DVD, ba ma DVD ba, video cassette.
Bidiyo ne mai naɗa ɗin nan.
Mai naɗe mai kwarkwaro ake zagawa akai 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 da sauransu. To mutane ba za su san wannan ba. Kuma mafi yawa duk fina-finan da ne a kamfani na guda wajen 18 ko 20, ban taɓa fitowa jarumi ba sai sau ɗaya, wannan Inda So da Ƙauna.
Allah.
Duk Duk fitowa ta musamman ce, special appearance ɗaya, biyu, uku, shi kenan.
Shi wannan ɗin. Kenan.
Sai dai zauna a marubuci ko darakta ko mai shiryawa ko mai bada umarni ko kuma mai ɗaukar nauyi. Haka ne fina-finai na kamfani na gaba ɗaya, ban da ƙwaya ɗaya. Saboda haka yadda aka yi ma na samu kaina, ni na ya tafi hutun shekara 10 bana fim. Dole ce aka dawo da ni.
Sake dawowa.
Ai ba na dawo ba.
To Binciko kai.
aka dawo da ni. Dole aka dawo da ni. Abin da ya faru, mun tafi Ɗan Hassan, cikin ƙaramar hukumar Ɗan Hassan ne ko garin Ɗan Hassan. Akwai kuma wani ƙauye Iyatawa. Za mu yi wani fim na sarauta na shekara 100 baya. To ana son babu makuba, ba kwalliya a fada. Mun samu fadoji a ƙasar nan kamar guda bakwai, amma da ni da Hajiya Balaraba Ramat da Falalu Ɗorayi muka zauna da sauran ma'aikata. To ya za a yi wannan ginin ya yi kwalliya, ya yi ba irin zancen da muke ba lokacin, ba mota, ba mashin, ba lantarki, ba wuta, ba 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 komai, dokuna ne da jakuna da sauransu. Sai muka yi mutum muka ce to abin da za mu gina gidan sarkin. Shine aka ba mu wannan ƙauyen, muka hayi gona, muka gina fadar. Ni an zaɓe ni a matsayin Sallama zan fito. Shi kuma wani an zaɓe shi a matsayin sarki. Ya ce ya taɓa yin fim a jihar su, kuma ya zo Kano, na jin yana shugaban ko hukumar kidaya ne na jihar Kano. Da kuma Hajiya ta gan shi yayi kama da wani sarki a Kano, da zati da komai, zubin sa in ya naɗi kamar sa. Ana son kama suna. A cikin ni na tafi Kura in ga jami'an tsaro ga mun zo saboda kaza da kaza. Kawai akai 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 ya kasa.
Ya salam.
Falal ya kira ni. Ciyaman, akwai matsala. Ce me ya faru? Ya ce ai jarumin Hajiya ya kasa. Na ce jarumin Hajiya ya kasa, subhanallah.
Ya za a yi?
Tunda Hajiya ce ta kawo mana shi, ta executive producer.
Ka ce za a fusge batun lokaci
kuma kuma ba mu gwada shi ba, ba mai audition ba. Na dawo na zo na zauna na karɓi script. Na fi minti 30 ina gaya masa ga inda za ka yi, ga ce ba sai ka kawo kalmar nan gaba Gaba ɗaya ba.
Abin da ke rubuce ba.
In ka samu ka riƙe 50%, kashi 50 50 ka ƙaro naka, ai ba wahayi bane. In dai ba wani message ne, sako da shi ake so sai ka faɗa ba, shine sai ka faɗe shi. Sai ka a ce wani sai ka ce kaza ko kiwon lafiya ko wani abu. Wallahi na kasa, ya kasa. Na taso na ce ni ma na yi na ba zai iya ba. Aka ce wani yake damun ka? Ce wallahi shi ko kuma ganin mutane yanda ya ga mutum sama da 50 a kansa, ga kyamara, ga wuta, ga Kowa na kansa, ya kasa.
hankali da kowa na kan shi.
Na ce to abinda za a yi mu canja jarumi. Kuma a lokacin ana yawan fita rikodin 2016 ko da 17, duk jaruman da za mu iya canja shi sun tafi aiki, wasu sun tafi Maka, wasu suna aiki. Allah ji ƙarar Sani SK yana nan. Sai nace da Falalin abin da ya kamata a sa Sani SK ya zama sarkin, dan malami muka sa shi ba Sakkwace, tun da mana zancen Kano da Sokoto ne, ana tafiya karatu da sauran. Falalu ya ce kar ku sa Sani SK, ba za mu sa shi. Na ce me yasa? Ya ce ka san yana yin comedy, duk sarautar da ya yi Ba ma haka ba, duk sarautar da ya yi da isar da ya yi da mulkin da ya yi, kana tuno wani abu da ya na ban dariya, ta rushe sarauta.
zai iya canza. Haka haka.
Ya ce ba za mu sa shi ba. Kin ga kamar Ibro ne, Allah ya kansa, duk yanda ka sa shi a sarauta, wallahi an ka tuno wani yancin
Har zan shi a ƙarshen da wani abu.
Saboda haka sai suka zaga suka kira Hajiya. Hajiya, to matsala fa kin ji kin ji. Mun ce ciyaman yayi sarkin nan, ya ce ba zai ba. Saboda sai jarumin nan ya fito sau 40 a fim ɗin. Ni ko wannan matsayin ni da ita producer masu mu ne masu ba da kuɗi da biyan kaza, to da ne zan ji kiran mutane da biyan kuɗi ko Kuma kayan sarauta za a sama kamar kala uku, huɗu, biyar, a zo a yi maka wata kasimba da gemu haka, wanda kuma an maka kasimban nan da gemun nan ba da maka yi alwala, sai dai kafin a yi maka kai alwala saboda sallah.
hankali ya rabu. A maka ɗorin nan.
Na ga wahala dai, wallahi suka kira ta kawai, sai ta kira ni, Adamu, dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullah. Na ce me zan yi Hajiya? Ka fito min a sarki. Kafin ba ta amsa ta ƙaro, sai da ta yi sau uku. Dan Muhammadu, Asara za a yi. Wasu sun taho daga Jos, wasu daga Kaduna, wasu daga Zaria, wasu daga Kano. An zo garin nan za a yi aikin nan, kwana kaza ka ɗiba, an ka tashi yanzu asara za a yi.
Ce an gaza.
Na yi shiru, ta shi kenan. To kin ji yanda aka yi aka dawo da ni fagen fim. Bayan mun gama juyin sarauta, na zo na yi, ba bai fita ba har yanzu, amma mun samu award 37. Shi ne fim.
Ce na san sunan nan, amma bai fito kasuwa ba.
Shi an ta abin nan, bai fito ba.
Haka.
Dan muna yi masa kirari da cewa the most award winning Hausa film ever in Kano.
Aka yi ta mishi trailer.
Ba mu san wani fim ƙwaya ɗaya da ya ci award 37 bai fita kasuwa ba sai shi.
Na san shekarar da aka yi ama, na ga sai da ma ya shiga cikin list ɗin.
Ya shiga Duk mun abu na je Kenya ma mun ciyo set design abin ga nomination. To haka dai muka zo, ina gama wannan sai aka zo Alhaji Kalai Umar Saiti da Wada, akwai wani fim ɗinsa Bilkisu, aka sake casting ɗina, na fito shugaban ƙaramar hukuma mai cin hanci. Shi kuma Bawa Mai Kada ya zo Dax ɗina mai gaskiya. Aka yi aka gama.
Ta baba.
Aka gama, shi ma bai fito ba. To sai Kwana 90 shi ma. Shi ma Kwana 90 da aka zo, shi ma na gano sanar ana neman jarumai, sai na ce ni ba zan cike ba saboda ba na son a ce mun tarewa wasu wuri kamar raƙumi Yawa, raƙumi ya shanye ruwan kasko.
Ya rage wasu dama.
Wani ƙyale aka yi ta yi. Daga baya su masu zaɓen ba su samu wanda ya yi musu yadda ya kamata. Ina jin mutane sama da 10 sun je. Sai Falalu yana gidan, sai ce, "Waya Malam Adamu kun same?" Ce, har yanzu ba mu samu ba. Sai ce, "Ku gaya min character profile ɗin waye Malam Adamu."
Wane ne?
Ce kaza kaza kaza. Sai ce, "To ko wannan ai ga wanda kuke siffanta."
Gashi nan?
Ya ce wa? Ce ciyama. Ce wani ciyama? Ka ce Gidan Dabino. A sai aka tattaro marubutan gaba ɗaya. Wai kun san wa muke rubuta a labarin nan? Ah, Gidan Dabino muke siffanta.
Yana nan tare da mu.
A eh wallahi, a eh, kuma gashi an yi arashi, sunan ma iri ɗaya.
Ya tafi.
To yanzu da yake duk marubuta ne yan uwana, kuma na yi shugabancin ana muna tare, da suka ce, to kun fa san halin sa muskili ne. Za a iya za a iya neman sa ya ce ba zai ba.
Bai ga dama ba zai ce
Yanzu kai Baba Falal, kai ne kuke da kusanci da shi, da Allah yi masa magana. Shine ya kira ni, ciyaman, kaji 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 yanda aka, amma an ce muskili ne. Ka nace ƙwarai da gaske muskili ne, ni duk abin da zai taɓa mutunci ko nawa za a ban ba zan ba.
Ba na son shi.
Amma tun da kai an ce ka yarda da ni, na yarda da kai, kuma muna mutunta juna, in ka ce in yi zan yi. Sai ya ce, kai ciyaman ba komai. Sai ce ka ce musu zan yi.
Kai da Falalu.
Da shi. Sai koma ya sake gaya musu. Mun magana, ciyaman ya ce zan yi. Bayan kamar minti 30 Nazir ya kira ni ya ce to an aiko da CV na za a aika America, su ma ka asa da na aika. To kin ji yanda aka fara har na zo na zama Malam Adamu, na zama gwamna, na zama shugaban ƙasa.
Ikon Allah. To, masu kallon mu da mai sauraro, ana nan ne tare da shirin Shigifar Kannywood, inda ni Manura Umar Simi muke nan tare da babban bako, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, kuma muke tattaunawa a daidai wannan gaba inda aka tare mu, da fatan cewa ana ci gaba da kasancewa. Maudu'inmu da muke tattaunawa a yau shine mahangar masana'anta ta fim da kuma waƙa a matsayin sana'a. Mun ɗibo hira, mun ɗauko bayani, kuma sai gashi kuma mun kawo daidai gabar da dole za mu datsa aya a daidai wannan lokaci, ko in ce za mu saka waƙafi. Da fatan za a biyo mu a shirinmu na gaba insha Allahu. Ga wanda yake so ya tura tambayar shi ga babban bako, za a iya turawa akan shafinmu na Facebook a Moscow Radio 90.7 FM domin tura tambaya ko kuma fatan alkhairi ga babban bako, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino. Ni Manura Umar Simi da na gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin jagorancin abokan aiki kuma manya-manyan hadiman wannan shiri, musamman Mudassir Kasim wanda yake mashirin wannan shiri da kuma Ali Rabiu Ali Dadi. Nake fatan za mu huta kuma za kuma a biyo mu a shiri na gaba insha Allahu, da rai da lafiya.